Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alkur'ani, haisu na tahaddasu al-yawma an kalimatai tasti' wa tastati'. Wa'annan kalmomi guda biyu ne da suke wuri guda fi surati Al-Kahfi. Haisu qala Allah ta'ala: dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabara. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabara. Idan حذفت التاء هنا وقال ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Aka tabbatar da ta'un anan, sa'unabbi'uka bi ta'wil ma lam tastati' alayhi sabara, ma lam tastati' alayhi sabara. Kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, malamai suna cewa ziyadatun fil mabni ziyadatun fil ma'ana. Tunda aka ƙara ta anan, aka goge ta anan, kuma duk a cikin kissa guda, ya nuna akwai bambanci. Limaza? Wannan lokacin da Annabi Musa ya matsa wa Kadir da tambayoyi, shine sai ya ce masa: sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, li'anna fihi shidda wa su'uba. Saboda a wajen akwai tsanani, artabu suke yi, ya faɗa ya faɗa. Amma wannan lokacin ƙarshe ne, zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara. Abun ga abun da ka kasa haƙurin, an yi an gama shi, yanzu ya kare. Me yasa nan an kawo shi litakfif? Kama annal mas'ala fiha takfif. Amma nan an yi ziyadatu ta saboda al'amarin akwai shidda, li ajali zalika hudhifat ta huna. Anan kuma aka tabbatar da ta'un. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.